Sheikh Kabiru Gombe ya shiga rikicin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Izala mai hedkwata a Jos, tare da kuma mataimakinsa Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, wanda ya faru a 'yan makonni da suka gabata. Kabiru Gombe ƙarara ya nuna goyon bayansa wa Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun tare da ba da rashin gaskiya wa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir.
Peter Obi ya kai ziyara gidan Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun. Malam Yusuf ya sa mai babban riga. Da wannan ne ya zama mahaukaci, da wannan ne ya zama jahili, da wannan ne ya zama ɗan tawaye. Saboda Peter Obi shi ya kashe Sardauna. Tsakaninku da Allah, shi ya kashe Sardauna? A saurara da Allah, bari tambaye ku, sanda aka kashe Sardauna, Peter Obi ya balaga? Bai ma san me aka yi ba. Ok, na yadda Inyamurai suka kashe Sardauna. Idan Inyamurai a zamanin Sardauna an samu wasu a cikinsu sun kashe Sardauna, Inyamuran da suke raye a lokacin ma dukkan su ne ya kamata a zarga, ko waɗanda suka yi kisan? Waɗanda suka yi kisan. Wataƙila mu ce da waɗanda suka goyi bayan kisan da aka yi, ko da ba su suka yi ba, su ma za mu ce sun zai masu laifi. Duk da za mu ce su suka yi kisan ba, waɗanda suka yi kisan daban, amma ba za ka yi cewa duk Inyamurin da yake raye a lokacin da shi aka yi Sardauna ba. Ba na yanzu ba, na lokacin sanda aka kisa. Da na barin tambaye ku, wa ya kashe Hamza?
Washi.
Wahashi ko? Annabi ya tuhumi yan kabilar Wahashi da kashe Hamza? Da Hamza da Sardauna, wa ya fi daraja wajen Allah? Allah ka ƙara wa Sardauna albarka, amma ya kai Hamza?
Na.
Bai kai Hamza ba. Allah ka nuna Sardauna da rahama, ya kai Hamza? Bai kai Hamza ba. Sardauna kakanka Ɗan Fodiyo, Sheikh Usman bin Fodiyo, Allah ka lulluɓe kabarinsa da rahama, ya kai Hamza? Babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai shi ba. Abdullahi Gwandu ya kai Hamza?
Na.
Bai kai shi ba. Shehu Muhammadu Bello, duk Allah ka lulluɓe su da rahama, sun kai Hamza? Kai duka hada su gaba ɗaya wuri ɗaya, da Sardaunan da Shehu Ɗan Fodiyo da Shehu Abdullahi da Shehu Muhammadu Bello, Allah ka lulluɓe su da rahama gaba ɗaya. Dukkan su in ka tara su, sun kai Hamza shi kadai? Ka hada hadda mai alfarma sarki musulmi, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka, Alhaji Sa'adu Abubakar, duka ƙara hadda shi, shi ma jikan su ne. Don an hada sun kai Hamza?
A'a.
A hada da Nana Asma'u.
Ba su kai ba.
Duka sun kai Hamza? A hada da ni. Duka an hada mun kai Hamza? A hado hadda tsoho. Duk an hada mun kai Hamza? A hada hadda uwata. Mun kai Hamza? A hada hadda uwa tsoho. Mun kai Hamza? A hada hadda ubana. Duk Allah ka gafarta musu. Duka mun kai Hamza? A hada hadda uban tsoho. Duka mun kai Hamza? Duka mun kai Hamza ba. Ko mun kai? Duk Allah ka musu albarka, gafarta musu. Da tsoho duka Allah ka gafarta mana. Amma duk in ka tattaro mu gaba ɗaya da iyayenmu, mun kai Hamza? Amma Wahashi ya kashe Hamza. Annabi ya tuhumi yan kabilar Wahashi?
A'a.
Wata su masarar Wahashi? Hindu bintu Utba. Annabi ya tuhumi yan kabilar ta?
A'a.
Wuka ta sa ta fasa cikin Hamza, ta ciro hantarsa, ta tattauna, ta furzar. Annabi ya tuhumi yan kabilar ta? Ya ce a ji a samu yan wata da zai ta a kashe. Waye mijinta a lokacin? Abu Sufyan. Annabi ya tuhume shi? Ya ce a je a kashe shi da haɗin kansa a kashe Hamza? To ya za ka tuhumi wani a yau da laifin da wasu Inyamurai suka aikata wajen shekara 40 da suka wuce? Wajen shekara 65. Don Allah, ya za ka tuhumi wani yanzu da abin da waɗancan suka aikata Tsakaninku da Allah, Idan ba ƙwaya a cikin harkar da, tsakaninku da Allah na tambaye ku, idan ba ƙwaya, za ka tuhumi abin da wancan ya aikata da abin da wancan suka aikata?
55.
Da wani dalili? Da Allah, Fir'auna daga wata ƙasa yake? Ƙasar Masar. Yanzu ta'addancin da Fir'auna ya da yanka jarirai, sai mu ce mutanen Masar da suke raye yanzu mu tsitsi da musu albarka, mu ce su da su aka kashe jariran Bani Isra'ila? Wace irin ƙwaƙwalwa ce wannan? Da wani irin ilimi ake wannan hukunci? Da Allah, ba wani mabuɗin tambaye ku. Shi Sardaunan da kake kishi, muna magana ne academically.
Yawa.
Ko muna magana ne? Muna magana ne mu academically, ba wani za mu kulla wa shari ba. Shi Sardaunan da kake magana a kansa, shi Sardaunan Da aka kashe, wannan ita ce aƙidarsa, ita ce aƙidarsa, gaba da waɗanda ba musulmi ba da ƙulla musu sharri.
da aka kashe.
Aƙidar Sardauna ce. Me ya ba Sardauna nasara a jagorancin da ya wa Arewa? Babban abin da ya ba shi nasara, farko ya haɗa kan Arewa. Ya sa sai da ya gamsar da duk ɗan Arewa, da musulmi da kafiri, cewa shi shugaba ne adali. Da musulmi da kafiri babu wanda bai ga adalcin Sardauna ba. Wanda ya sa suka yarda da wa? Suka yarda da Sardaunan. Ya ce, to ku zo mu kwaci kanmu. A majalisar sa da wa'anda ya jawo ya aiki da su aka samu nasara, musulmai ne zalla ko akwai wanda ba musulmai ba ciki?
Ko wanda ba musulmai ba.
Go back to history. Musulmai ne zalla? Babu. Sai da ya jawo Sunday Oyimoyi, Oyemi, Oyeyimi, Oyeyimi, Sunday Oyeyimi. Sunan masu yan biya ma kamar sau bakwai kafin ka riƙe, saboda kai ka gane ba sunan musulmi ba ne. A wani ko a auno ne ma dai da shi. Bari tambaye ku, bari tambaye ku, musulmi ne? Ba musulmi ba ne, amma gogaggen dan boko ne, gogagge ne a siyasa, yana da input da zai bayar. Yana da ne? Yana da input da zai bayar. Bayan wannan ya zo jihar Filato, ya jawo Michael Audu, Michael Buba, Michael Audu Buba. Daga wata jiha? Daga jihar Filato. Musulmi ne ko kafiri ne? Kirista ne, amma gogaggen ɗan siyasa, gogaggen administrator. Akwai gudunmuwar da zai bayar a aikin. Minista ne, zai ba da gudunmuwa. Ya jawo shi ko bai jawo shi ba? Ya jawo shi. Ya zo jihar Adamawa, ya jawo Edwards. Daga ina? Daga jihar Adamawa. Ya zo jihar Taraba, ya jawo Jonathan Yusuf. Musulmi ne ko Kirista? Daga ina? Daga jihar Taraba. Ya wuce jihar Kogi, nan ma sake kinkimo Mustaci Mugu. Mustaci Mugu daga wata jiha? Daga jihar Kogi. Wayannan su ne manyan Kiristoci da Sardauna ya jawo a cabinet ɗinsa, ya haɗa kai da su, aka yi aikin da aka yi, aka samu nasarar da aka samu. Wannan ɗabi'a ta kai bisa ɗabi'a Sardauna?
Na.
Sardauna kake kishi kana cewa an kashe shi? Da Sardauna zai taso yanzu ya kalle ka ga halayen ko ta ƙila bakin ciki ya kashe shi. Ba Sardauna kake wakilta ba. Ba abin da Sardauna ba kenan. Sardauna ya tashi tun daga Sokoto, ya shiga mota, ya tafi har jihar Benue. Ka kalli nisan da ke tsakanin Sokoto da Benue. Kusan me ya kai shi? Wani ɗalibi Kirista ya zama best a WAEC da aka rubuta, shi ne ya taso domin ya je ta yaron murna. Ya tashi tun daga Sokoto ya shiga mota Onanika, wanda har shugaban kar yayi.
Shi ya zama best a WAEC a wannan shekara. Ya tashi tun daga Sokoto ya shiga mota ya tafi har can da zai tashi murna. Sannan kai yanzu ka ce Sardauna kake wakilta, har kana magana ya kana jin haushi an kashe Sardauna. Ba zan taɓa haɗa kai da waɗanda suka kashe ta. Kai da kai kama da Sardauna.